Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka gudanar da sulhu tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Gurin dai Nijar ɗin za ta koma ta ci gaba da amfani da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta da faɗin da ta gindaya haɗi zuwa ƙasar ta Benin ta ruwan Kwatano, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai har jirgin farko ma ya sauka a bakin gaɓar ruwan na Kwatano, gurin da za a ci gaba da lodawa, wanda dai tabbas a yau Litinin dai jirgin zai tashi zai fara safaran ɗanyen man ga ƙasashen duniya. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da su, irin yadda Nijar ɗin ta dawo da dangantaka da ƙasar ta Benin duk da irin zarge-zarge da gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin take yi wa ƙasar ta Benin. Haka zalika kuma za dai ƙara jin maganar batun buɗe boda, wanda dai har kawo yanzu dai ana ci gaba da ƙara tattaunawa domin ganin yiwuwar buɗe bodojin ƙasar ta Nijar da kuma Burkina, buɗe bodojin ƙasar na Nijar da kuma Benin domin ci gaba da aiki. Sannan dai masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro kuna goyon bayan da a buɗe bodar Nijar da Benin tun yanzu, ko kuma a kun fi so gara a ci gaba da gudanar da kwakwaran bincike, saboda har yanzu dai akwai rina gaba a ƙasar ta Benin? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Da alama alaƙar Benin da Jamhuriyar Nijar na ƙara daidaita, inda a yanzu aka koma ga tura ɗanyen man fetur ɗin Nijar ɗin zuwa tashar ruwan Kwatano. A baya da shugaban ƙasar ta Nijar na mulkin soja, Janar Abdurrahman Tiani ne ya ba da umarnin dakatar da tura ɗanyen man fetur ɗin bayan kama wasu ma'aikatan kamfanin kula da bututun mai na Nijar ɗin. Daga Yamai, fadar gwamnatin Jamhuriyar ta Nijar, Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yau da kimanin kwanaki 3 ne dai wani jirgin ruwa na musamman ya sa ruwan ƙasa ta Benin, musamman ma tashar ruwan Seme, domin ɗaukan ɗanyen man ƙasa ta Nijar. Bangarorin biyu zuwa uku na Nijar, Benin da ma WAPCO na ƙasar China sun dawo ne kan wannan aiki mai tara muhimmanci ga ƙasashen uku bayan dakatar da turo ɗanyen man da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje tun a watan Yuni da ya gabata, sakamakon wasu matsaloli da suka kunno kai, wanda silar shi shine na rashin buɗe iyakar ɓangaren ƙasar ta Nijar da hukumomin ƙasar ta Benin ke zargin yi. Sai dai duk da cewa har yanzu iyaka na rufe daga ɓangaren na Nijar, amma kuma an samu daidaito kan batun tura ɗanyen man zuwa tashar ruwan ƙasar ta Benin. Mohamed Al-Kabir ɗan ƙungiyar farar hula ne masu fafutukar goyon bayan sabon hukumomin ƙasar ta Nijar.
Kasan shi harka yarjejeniya da kwai tsakanin Nijar da Benin, yarjejeniya ce wadda bata shahi liƙe iyaka ko buɗe iyaka ba bisa harkar kai ɗanyen mai na fetur daga cikin bututu a kai shi Kwatano. Shi kuma shugaban ƙasar Benin sai barazana wannan ɗanyen mai na fetur da za a kai ba zai yarda ba a tahi da shi in ba a buɗe iyaka ba. To a haka nan kin kuma shi Benin shi ke asara, saboda ɗanyen man da ke tahiya cikin bututu, su Benin akwai kamisho da suke samu bisa wannan. Kuma hukumomin mu in sun yarda su ma sun buɗe man, an samu yarda daga wajen Benin ke.
A fuskar masu lura da al'amura har ma suna sharhi ta shafukan sada zumunta kan tafiyar ƙasar ta Nijar da ma zamantakewar ta da makwabtanta, ta bakin Sumela Ahmadu, wani ɗan siyasa na ganin cewa ci gaba da fitar da ɗanyen manta bututun babban rufin asiri ne ga ƙasashen biyu na Nijar da Benin.
Wani al'amari ne dama matsala ce aka samu ta tsakanin diplomasiya da kuma sa ido bisa kan yadda ake dokan ma. In aka ce tsakanin ƙasa da ƙasa an samu saɓani kuma an komo an daidaita, babu ba ka fara. Kuma in aka dubi yadda muke da matsatsi na tattalin arziki da su kansu Benin din bisa kan al'amarin da ya shahi tattalin arziki, dama a dakatar da wannan mai abu ne wanda kowa zai ja cikin shi.
Tuni dai su kuma masu lura da sa ido kan ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ƙasar ta Nijar ke fitarwa, irin su ƙungiyar Rotab ta bakin Ilyasu Bubakar, jan hankali suka yi na cewa masu lura da wannan batu na tura ɗanyen mai ɓangaren Nijar su sa ido su fake don kare hakokin ƙasar Nijar cikin wannan tafiya.
Ya kamata a ce waɗanda suke jagorancin tafiyar da lodar da mai ya zama suna bi sau da ƙafa su gani nawa ya shiga, nawa ya hita, saboda kada a cuce mu kamar yadda aka so aiko kuma aka taɓa yi a baya. Kuma idan wannan kuɗin suka shigo, to ya kamata a kashe su ta hanya mai kyau. Aka ce kare ana biki a gidan kuce gani a ƙasa.
Rufe bututun ɗanyen man dai ya wakana ne bayan kame wasu 'yan ƙasar Nijar da hukumomin na Benin suka yi.
Lamarin da ya sanya ɓangaren na Nijar ya ɗauki mataki na zurfafa bincike tare da samun cikakkar fahimtar juna da ɓangaren na ƙasar ta Benin, ta yadda za a rinka tura man na Nijar ba tare da wani cikas ba. Yayin da a hannu ɗaya al'umma, musamman ma na bakin iyakokin ƙasashen biyu da sauran 'yan kasuwa, ke jiran ganin an buɗe iyakar ɓangaren Nijar ɗin, wanda masu lura da al'amura ke ganin cewa shi ma a nan gaba ka iya wakana, ganin cewa Benin ɗin ta buɗe ofishinta na diplomasiya a ƙasar ta Nijar.
Tunda an samu matsaya akan harkokin kasuwanci tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Sura kuma a buɗe iyakar shigo da kayan.
Wannan dai shine dangantakar da ya fara jituwa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Benin tun bayan da dangantaka ya tsami, wanda hakan har ya jawo inda dai dangantaka wanda ƙasar ta Benin halin da ake ciki dai babban abin da take buƙata shine ta ga an dawo da mu'amala kamar yadda aka saba ne yau da kullum, da kuma buɗe bodojin iyakokin ƙasar guda biyu domin a ci gaba da hada-hada kamar yadda aka saba yi a baya. Sai dai yanzu dai a halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar dai ta bayyana kan cewa a dai fara ci gaba da gudanar da jigilar ɗanyen man fetur ɗin nata dai zuwa ƙasar ta Benin. In ya so daga baya dai da abubuwan da ya kamata a yi da kuma abubuwan da suka dace a yi za a yi, musamman ma dai akan bukatu na ƙasar ta Benin a fannin ganin an buɗe bodojin ƙasar domin ci gaba da ayyuka. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda mutane akalla mutum 12 ne dai suka mutu bayan shan miyar lalo a jihar Zamfara. Mutum 12 sun mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara bayan sun sha wata miyar ganyen lalo mai ɗauke da sinadarin maganin kashe ƙwari. Mutum 25 ne da suka fito daga gidaje biyu suka sha miyar a ranar Juma'a, inda tun a lokacin suka fara rasuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka dai akwai mutum 9 daga cikinsu da ke karɓar kulawa a asibiti. Dr. Yusuf Abubakar Haske shine daraktan kula da lafiyar al'ummar kuma jami'i mai kula da cututtuka masu yaɗuwa a jihar ta Zamfara, ya bayyana yadda al'amarin ya faru cikin tattaunawarsa, inda ya ce jami'in ya tabbatar da cewa shan miyar da aka yi da ganyen lalon ce ta yi sanadiyar mutuwar mutanen. Manomi ne ya je ya yi feshin ƙwari da wasu haƙuƙuwa da baya so. Daga cikin haƙuƙuwan akwai wani ganye da ake kira lalo, wanda ana miya da shi a gidajenmu na Hausa, su kuma mutane ba su san ya yi feshin ƙwari ba sakamakon irin halin da ake ciki a rayuwa. Shi sa dai mutanen suka ɗibi wannan ganyen lalon suka je suka yi miya da shi. Ya yi feshin ne da safe, su kuma suka je da rana domin nemo ganyen da za su yi miya. Daga bisani su suka kamu da amai da gudawa da zubar da yawu. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa asibiti, inda ma'aikatan lafiya suka zo domin ba su taimakon gaggawa. Jami'in lafiyan ya ce kasancewar wasu sun fi wasu shan miyar, sai ya kasance wasu sun mutu a gida, yayin da wasu kuma a wani asibiti a Anka suka mutu, wasu kuma sai dai aka kai su babban asibitin tarayyar jihar ta Zamfara, a nan su kuma wasu suka mutu. Sai dai jami'in ya ce a jihar Zamfara a shirye take domin fuskantar ko ta kwana kan wannan al'amari. Wanda dai a halin da ake ciki dai mutum 12 ne dai suka mutu sakamakon shan wannan miya ta lalo, sakamakon feshin kwari da mai gona ya yi wa gonansa, su kuma suka zo suka ɗiba. Ha kuma zalika dai a nan ma dai jihar Kanon Dabo rushewar gini ta kashe yara biyu 'yan gida ɗaya a Kano. Wasu yara 'yan gida ɗaya sun rasa rayukansu sakamakon ginin da ya rubta a kansu a lokacin da suke cikin ɗaki. Kuma kazalika dai a jihar Kano dai an samu asarar rayuka yayin da wasu suka ci ɗan wake, su ma ne dai suka ce gagarinku sun ci ɗan waken ne, daga bisani su kuma suka mutu. Haka zalika su ma wa'innan yaran da suka rasa rayukansu sakamakon giftawan gini. Ginin ya rubta ne sakamakon mammakon ruwan sama lokacin da yaran suke bacci. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Kano ta tabbatar da mutuwar mutum 18 sakamakon ambaliyar ruwa a sassan jihar ta Kanon Dabo. Mahaifin yaron ya ce bai jima da kwanciya ba sai ya ji ƙara bayan an yi wani ruwa mai ƙarfi. Ƙarar da na ji ta girgiza ni ko ina sai ƙarar da na ji ta girgiza ko ina sai na firgita na tashi. Ina miƙewa sai na ji ƙarar ƙaramar yarinya ta tana ihun wayyo Allah an danne ni. Ina fitowa kawai sai na ga bangon ɗakin gaba ɗaya ya faɗi a kansu. Kamar yadda mahaifin yaran ya bayyana, duka yara na biyar ne a cikin ɗakin ɗaya, duka yara na biyar ne a cikin ɗaki ɗaya da ya rushe. Mahaifin ya ce makocin shi ne ya taimaka masa suka ɗaga wani katako inda suka samu suka fito da yara uku, yayin da kuma aka Kasa ceton sauran guda biyu, wanda kuma daga bisani dai suka ce gagarinku. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar Kano, Isyaku Abdullahi Kubarati, ya ce ambaliyar ruwa a Kano ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ta kuma rushe gine-gine. Waɗanda suka rasa rayukansu a wannan shekara a ƙananan hukumominmu na jihar Kano Dabo sun kai akalla sama da mutum 18 a yanzu dai, inda waɗansu ɗakuna suka, wasu kuma ɗakuna ne dai suka faɗa musu akai, wasu kuma gonakinsu za su je kuma guraren da akwai ruwa kuma za su tsallaka, daga nan ne aka samu matsala. Shugaban ya kuma ce a cikin kiyasinsu gabaki ɗaya dai akwai mutum 8,773 waɗanda irin wannan lamarin ya shafa a cikin jihar Kano Dabon.